A darasin da ya gabata mun yi magana inda Umar ya haɗu da Daurama kuma har aka ɗaura musu aure, sannan ta ƙi amincewa da ta tare a gidansa, a sakamakon haka ta mai kyautar ɗaya daga cikin bayinta da akan ce mata Gwari, wato ƙila bagwariya ce. Don haka sai ta tare tare da Umar a gidansa a matsayin makwafin Sarauniya Daurama matarsa. Bayan wani lokaci sai Allah ya albarkace ta da juna biyu, da lokacin sauka ya yi Allah ya sauke ta lafiya, sai ta samu ɗa namiji. Sai aka sa wa wannan ɗa suna Karabgari, wasu sukan ce masa Karabdagari. To wannan suna na Karabgari ko Karabdagari ya tayar wa Daurama hankali. Kenan abin da take nufi da Karabdagari shi ne ƙwace gari. To wannan habaici ya sosa wa Sarauniya Daurama rai, don haka sai ta kore baiwa daga gidan Bayajidda, wato Umar kenan. Ta dawo ta amshi Umar hannu bibbiyu a matsayin mijinta, cikakken miji. Bayan lokaci Allah ya ba ta rabo, ita ma ta samu juna biyu, cikin hukuncin Allah sai ta samu ɗa namiji, wannan ɗa sai aka sa mai suna Bawo. Shi ma wannan suna na Bawo tamkar ramuwar habaici aka wa Karabdagari. Manufarta da Bawo shi ne kawo, kenan idan har Karabdagari ya samu damar iya ansan mulki daga hannun ita Dauramar, ko tana raye ko bayan ba ta raye, shi Bawo ɗin idan ya girma zai koma ga Karabdagari ya anshe mulkin daga hannunsa, ce mai zai yi kawai kawo, tunda asali mulkin gadona ne ba naka ba. Kun ji yadda ta kaya kenan tsakanin taƙaddamar da ke tsakanin baiwa da Sarauniya Daurama dangane da haihuwan ‘'ya'ya maza ga kowannensu. Idan muka lura za a ga cewa Bayajidda, wato Umar kenan, yana da jikoki guda 13, bakwai ‘'ya'yan Karabdagari, shida kuma ‘ya'yan Bawo, idan aka haɗa su, su 13 kenan. Sa'annan kuma ya haifi ‘ya'ya guda uku, wato shi Umar ɗin kenan ya haifi ‘ya'ya guda uku. Ɗansa na farko shi ne Biram, wanda Magaram ta haife shi a garin Gabas, ita kuma Magaram ‘ya ce ga Mai na Borno. Ɗansa na biyu shi ne Karabgari, wanda baiwa ta haifa a Daura. Sai kuma Bawo wanda Sarauniya Daurama ta haifa shi ma a nan Daura. Sannan ainihin aure wanda aka ɗaura tsakanin shi da mata su biyu ne, da Magaram ta Borno da kuma Sarauniya Daurama. Amma cikon ta ukun da ake ɗauka kamar matarsa, wannan baiwa ce ko kuma kuyanga da Sarauniya Daurama ta ba shi. A taƙaice yana da jikoki guda 13, yana da ‘ya'ya guda uku. Waɗannan jikoki nasa su 13n su ne suka haifar da garuruwan da ake kiransu Hausa Bakwai da kuma Banza Bakwai. A darasi na gaba za mu ji wasu garuruwa ne Hausa Bakwai, sannan waɗanne ne kuma Banza Bakwai. Naku Yakubu Muhammad Harun.
A cigaba da liking, sharing da kuma subscribing. Mu haɗu a darasi na gaba, na gode.